Najib, kashi na 33, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ibtisam hawaye kawai take yi, ita ba komai ba ne yake damunta sai dai kar a ce tana ɗauke da ciki, cikin kuma na Najib. Wani irin kuka mai sauti ta saki wanda bata san tana yi ba. Najib wani irin kallon tsana ya mata tare da juyar da kanshi gefe, yana fatan kar Allah ya sa abin da yake zargi ya tabbata. Kallon direba yayi cikin zafin rai tare da faɗin, "I said you should drive fast, kana tafiya a hankali." Direba ƙara ma motar gudu yayi na fita hankali, gashi yana gudu amma shi ogan nashi baya ganin saurin shi, wanda shi direba ɗin a tunanin shi Ibtisam ce ba ta jin daɗi, shi yasa yake son su je asibiti da sauri, musamman da ya ji ta tana kuka. Ko da suka karasa wani asibiti, private hospital ne, wanda kai tsaye Najib na fita ya fito tare da jan hannun da suka ciki. Kai tsaye reception suka nufa, inda suka buɗe kati a receptionist. Kai tsaye aka sada su da doctor. Wanda suka shiga, Najib ya ce ma doctor ɗin yana son a yi mata test. Ibtisam ta yi sauri ta katse shi tare da faɗin, "Doctor, please ka min da sauri, ina buƙatar sanin mai yake damuna." Cikin kuka take magana. Doctor ya ce, "Mai ke damun ki?" Najib ya ce, "Doctor, pregnancy test zaka mata right now, in fact ma kawai ka mata scanning." Doctor ya ce, "Okay," tare da faɗin Ibtisam ta tashi. Bayan ya kira nurse ya ce ta raka ta wajen scan. Bayan ya rubutu a wata paper ya bata. Najib na nan zaune Ibtisam suka fita. Jim kaɗan sai ga su sun dawo. Tashi Najib yana faɗin, "Mai result ya nuna?" Nurse ta ce, "Sai kun jira, ba da daɗewa za a baku ba." Doctor ya caɓe da faɗin, "Wannan ne first samun cikin madam, right?" Najib shiru yayi, ita ma Ibtisam shiru kawai ta yi tare da fargaban kar Allah ya sa ciki gare ta, domin idan shi ne lallai ta cutu. Shikenan Najib ya yi nasara a kanta, shikenan karatuna, burina ya tafi kenan a banza. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo, inda nurse ɗin ce cikin fara'a ta miƙa ma doctor result ɗin. Amsa doctor yayi, inda ya fara dubawa, lokaci ɗaya ce, "Congratulations, matarka na da cikin sati 9." Zumbur Najib ya tashi tare da faɗin, "What? 9 week? How many months kenan?" Doctor ya ce, "Wata 2 da sati 1. An tana buƙatar hutu, in fact ma kar ka yi sex da ita na sati ba." Najib ya ce, "Ya isa, please doctor." Ibtisam kam sumar zaune ta yi tana nanata kalmar cikin zuciyarta, "Congratulations, matarka tana da ciki sati 9." Lokaci ɗaya ta saki ihu tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Doctor, please a zubar min da wannan cikin, please, wallahi ban shirya haihuwa ba yanzu." Najib wani irin kallon tsanaya mata, wanda idon shi ya kaɗe ya yi ja gaba ɗaya, baya gane komai. Wani irin abu ne tokare mishi a ƙirji. Jan hannunta ya fige ta suka fita. Direct mota ya shigar da ita, inda ya kalli direba ya ce, "Mu je hotel." Ko da suka karasa hotel ɗin, ba ma direba ɗin key ɗin ɗakin yayi tare da faɗin, "Je ka kwaso komai nawa da ke ɗakin, ka zo mu wuce Kano." Ibtisam da sauri ta kalle shi tare da faɗin, "Ka bar ni in tafi, wallahi zubar da cikin nan zan yi, domin wallahi ba zan bari in ha." Wani irin gigitaccen mari ya sakar mata, wanda sai da ya sa ta gastas, tare da faɗin, "You better keep quiet, wannan cikin da kika kwaso dole sai kin haife shi, wallahi ko da zaki mutu sai kin haife shi." Ibtisam da ta sha mari ga ciwon kai na yunwa da ke damunta, shiru tai tana ganin jiri-jiri. Direba ne ya dawo tare da musu da masu aikin hotel ɗin da suka taya shi kwaso kaya, ciki har da wayan Ibtisam da suka bashi. Ya watsa mata wayar. Hanya suka kama, inda Najib yama dad ɗin shi message akan su kamo hanyar Kano urgent please, shi da mom. Yana tura mishi message ɗin ya kashe wayar gaba ɗaya, domin a halin da yake baya cin zai iya ɗaukar wayar kowa yanzu. Direba hanya ya kama inda yake ta shira da gudu. Ibtisam bata komai sai kuka, ita burinta wannan cikin ya zube shine burinta. Sun isa Kano, inda suka tarar su dad na nan cikin tashin hankali, domin tunda dad ya ga message ɗin Najib gaban shi ya faɗi, wanda hakan yasa suka biya jirgi. Wannan shine yasa suka riga su zuwa gidan. Dad cikin damuwa ya ce, "Najib, mai yafa?" Ganin Ibtisam na kuka fuska a kumbure, da ta ce, "Mama na, mai ya same ki?" Ibtisam bata yi magana ba sai kuka. Gran ta ce, "Ke, mai ya faru?"
Ki gaya mana me ya faru ne haka? Najib ya ce, "Dad, ciki gare ta, an kuma ba nawa ba ne." Gaba ɗaya sallati suka saki cikin tashin hankali. Granny ta ce, "Kai, mai ya faru ne wai?" Mom ta kalli Granny ta faɗa mata abin da ya ce. Granny ta ce, "Na uban waye in ba naka ba? Shege a kai ma yarinya budurwa amma ka ce tana da ciki ba naka ba." Najib wani irin kallo yake watsa ma Granny domin yana jin ta, sai dai ba komai yake ganewa ba, an ba zai iya maida mata ba. Dad ya ce, "To Najib, in ba naka ba ne na waye?" Ya ce, "Dad, na saurayinta Kabir." Ibtisam da sauri ta kalli Najib cikin mamaki tare da nanata kalman da ya faɗa. Abba shiru yayi, amma ran shi gaba ɗaya a ɓace yake da Ibtisam. Kenan irin abin da ta aikata kenan, duk irin tarbiyyar da ya bata shine ta ba ma Kabir kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Ibtisam ta cuce shi, yanzu abin da ta aikata kenan. Dad ya ce, "Mama na, kin ji abin da mijinki ya faɗa." Cikin harshen Turanci yake mata maganin domin kowa ya ji, ciki Granny ce kawai ba ta ji. Ibtisam cikin kuka ta ce, "Wallahi Dad, nashi ne ba." Abba cikin zafin rai ya tashi ya kai mata mari tare da faɗin, "Ƙarya za a miki da kike faɗin cewa nashi ne, ƙarya zai miki, mutuniyar banza, irin abin kunyar da zaki ɗauko min kenan." Abba sarki waye wanda ya fara tari da sauri Ummi ta je ta kawo mishi ruwa ya sha yana sauke numfashi sama-sama. Kowa da ke ɗakin sannu yake mishi, inda Dad yake faɗin, "Mai yasa zaka bige ta? Komai fa a hankali ake tafiyar da shi." Abba ya ce, "Wallahi da akwai abin da ya fi duka sai na mata, inda ba dan kar in bata lahira na ba da wallahi sai na kashe ta." Granny ta ce, "Wai me kuke ta yaren da bana ganewa ne? Gashi na ga har da duka, ku faɗa min mai ke faruwa in ci." Mom ta faɗa mai Granny abin da ya faru. Sallati Granny ta saki tare da faɗin, "Shi Kabirin yayi mata ciki?" Sai kuma ta saki kuka. Ibtisam da ke kuka domin gaba ɗaya ita abin ya ɗaure mata kai, ita ba ta da laifi kuma ciki na Najib ne ba na Kabir ba. Ita tsakaninta da Najib shine, wato ita tsakaninta da Kabir shine kiss kawai, shi ma sau ɗaya. Dad ne ya katse ta tare da faɗin, "Mamana, kin ji abin da mijinki ya ce." Ibtisam cikin kuka ta ce, "Wallahi Dad, cikin shi ne, wallahi nashi ne ba na Kabir ba." Najib ya katse ta tare da faɗin, "Keep quiet, duk abin da zaki faɗa ba zan amshi wannan cikin ba domin ba ni na yi ba, and wallahi ba zan yi accepting ba, you must punish for it." Dad ya ce, "Najib, ka mana shiru, ban so in ƙara jin maganan ka har sai na baka izini." Najib ya ce, "Dad, akan wani dalili zan yi shiru? Kana ji tana ƙoƙarin haɗa ni da ɗanta na shege wanda ba ni na yi ba. Dad, shekaran jiya kawai wani abu ya taɓa shiga tsakanina da ita tun da muka yi aure." Ibtisam cikin kuka ta ce, "Wallahi ba sau ɗaya ba ne, ya fi." Najib ya ce, "Yaushe na taɓa kula ki? Oh, it's all my fault, ni ne na ja ma kaina da har na yarda na wani abu da ke, dole ki min shari, inda na san haka kike da ban haɗa jikina da wannan ƙazamin jikin naki ba. Crap." Dad ya ce, "Kai Najib, kana da hankali kuwa? A gaban mu kake irin wannan magana?" Najib ya ce, "To Dad, in ban yi ba, kana ji tana ƙoƙarin tura min ɗanta na shege da ta yi. Wallahi Dad, duk inda za mu je, I will not accept this bastard unborn child ɗin." Abba wani irin tukukin bakin ciki ya tsaya mishi a wuya domin komai Najib ya faɗa Ibtisam ta ja. Lallai ko shi ba zai yarda da ɗan wani ba a gidansa. Ummi kam hawaye take tare da takaicin abin da ‘yarta ta jawo musu. Dad ya kalli Ibtisam ya ce, "Ibtisam, ki faɗa min ya aka yi kika aikata haka, mai yasa kika aikata hakan?" Ibtisam ta ce, "Allah shine shaida na, wallahi ban taɓa aikata zina ba tun da nake, na yi ƙoƙari na kame kaina daga faɗawa dattin zina. Dad, wallahi na kama kaina har zuwa gidan miji." Najib ya ce, "Wani mijin? Ina fatan ba dai ni ba." Dad ya ce, "Najib, idan ka ƙara magana wallahi sai na saba maka." Shiru yana tsaki ƙasa ƙasa alaman ni fa ba zan yi shiru a cuce ni ba. Dad ya kalli Ibtisam tare da faɗin, "Ina jin ki, Ibtisam." Ta ce, "Dad, lokacin da kuka kai ni America bayan kun tafi, Najib ya yi min wannan abun." Kuka ya ci ƙarfinta sosai, alaman tana jin nauyin abin da za ta faɗa. Dad ya ce, "Ibtisam, muna sauraron ki." Ibtisam kuka take sosai, ta kasa magana. Abba ya ce, "Ba za ki yi magana ba sai na ɓalla ki." Najib ya ce tana tunanin ƙaryan da za ta haɗa ne. Ta ce, "Ibtisam, ki faɗa mana abin da ya faru." Ibtisam ta ci gaba da faɗin, "Bayan kun tafi, wata rana ina kicin ya shigo muka yi cacan baki inda na gudu ɗaki. Tun daga ranar ban ƙara ganin shi ba sai da aka yi wajen kwana 2.
Sai gashi da wata mace inda na buƙaci ya kuka ta kuma saki lokaci ɗaya ta ba su labarin abin da ya faru gaba ɗaya salati suka saki. Najib kam tashi tsaye yayi yana faɗin ƙarya take mishi, bai yi sex da ita ba ranan. Abba tashi yayi cikin zafin rai tare da faɗin, "Najib, da gaske kana shan alcohol?" Najib shiru yayi ba tare da ya ba ma Dad amsa ba. Dad ya daka mishi tsawa tare da faɗin, "Ina maka magana, da gaske ne kana shan alcohol?" Najib kai ya girgiza tare da faɗin, "No Dad, na san wine ta gani ta ɗauka alcohol ne." Ran Dad ya ɓaci sosai akan cewa da Ibtisam ta yi Najib yana shan alcohol kenan shari ta mishi. Ibtisam ta ce, "Wallahi Dad, da gaske ne ya." Dad ya ce, "Ya isa Ibtisam, a kan wani dalili zaki ce mijinki na shan alcohol?" Ibtisam kuka take sosai tare da ɗauko wayar ta ta nuna musu hoton giyan. Dad kallon Najib yayi tare da faɗin, "Wannan meto?" Najib ya ce, "Ni ban sani, ban san inda ta samo shi ba Dad, so take ta kulla min shari akan in amshi ɗan da ba nawa ba, an wallahi Dad ba zan yi accepting yaron ba ko da ko mai zai faru." Dad ya ce, "Ni ma ba zan yi supporting ka amshi yaron da ba naka ba, don haka dole mahaifin yaron ne zai amshe shi." Abba ran shi ya ɓaci akan abin da Dad yake faɗa, kenan ya nuna Najib ne mai gaskiya, Ibtisam kuma mai ƙarya. In bai manta ba, sanda ta dawo daga Amerika ai ya ga ciwo a goshinta, har Ummi take faɗa mishi Girani ta ce ta yi mishi gardama ne yasa yi mata da ƙarfi. Sannan yanzu bayanin da Ibtisam ta ba da ya ƙara tunawa da abin. Girani ce ta katse ma Abba tunani tare da faɗin, "Wai mai yake faruwa ne?" Dad ne ya mata bayani tare da faɗin, "Mama, sai kusa ta ta faɗi uban yaron wanda ya mata cikin." Abba ya ce, "Bai kamata kamata maganan gefe ɗaya ba, wato bai kamata ka kama maganan gefe ɗaya ba, ya kamata a yi bincike kafin a yanke hukunci." Dad ya ce, "Babu wani bincike domin na yarda da abin da Najib ya faɗa, duba da sharrin da ita Ibtisam take ƙoƙarin yi mishi akan yana shan giya. Yau inda Ibtisam ba yarka bace da sai na yi ƙaranta akan ta yi mishi ƙazafi akan yana shan giya." Granny ta ce, "Ku min shiru," cikin kuka tare da faɗin, "Akan yaran ku kuke son ku ɓata zumuncin ku bayan duka duka ba ku zurfafa bincike ba? Wallahi ko kafara ba zan yi ba, wannan cikin Najib ne domin na yarda da Ibtisam." Ta ce, "Mama, ni ma na yarda da Najib, bai taɓa min ƙarya ba tun da nake da shi." Mom ta ce, "Ta ya za ka faɗi haka? Kar ka manta duka namu ne su Najib da Ibtisam ɗin su." Da ta dakatar da mom tare da faɗin, "Enough, ya isa haka. Idan ke baki yarda da ɗanki ba, to ni na yarda da shi, na haka dole Ibtisam ta faɗi wanda ya mata ciki." Abba wani irin hawaye ne ya zubar mishi a ido cikin kunci da bakin cikin abin da ɗan uwan shi yake faɗa wanda bai taɓa expecting ba, amma babu komai, laifin yar shi ce domin shi ma ba wai ya gama yarda da maganar Ibtisam ɗin ba ne. Najib kallon Ibtisam yayi tare da faɗin, "Zan faɗa ma duniya abin da kika aikata. I will make sure you regret abin da kika min cheater. Lallai sai na hukunta ki yanda ba kya zato." Ibtisam ta ce, "Babu abin da zaka min domin duk inda za mu ciki naka ne kuma kai ne ubansa." Najib ya ce, "Okay, zan sa ki ji kunya, sannan zan sa kowa yarda ke mazinaciya ce domin kin aikata zina kin shigo gidana da cikin wani. We will move to America tomorrow for DNA test." Ibtisam ta ce, "Babu inda zan bi ka domin bana ƙaunar koda da minti 2 ne in ƙara ganin fuskanka." Najib dariya tare da faɗin, "Same with me, domin ibin mi ba zan zauna da mace fasika ba. Ai dole ki ce ba za ki bi ni ba domin gudun abun kunya ba." Ibtisam murmushi takaici ta yi tare da faɗin, "Okay, zan je, but ina son ni da kai mu yi yarjejeniya akan idan muka je aka yi gwajin, in dai cikin ya tabbata naka ne, zan zubar da shi." Najib ya ce, "Ki zubar mana, who care? Ni dai na san ba nawa ba ne an ba zai taɓa zama nawa ɗin ba har abada." Ibtisam ta kalli iyayenta da ke kallon su kowanne ran shi a jagule ta ce, "Abba, ka yarda da ni, wallahi cikin nan nashi ne. Wallahi Abba, na yi ƙoƙarin riƙe mutunci na." Abba ya ce, "Ya isa haka, ko ma dai menene idan aka je aka yi gwajin komai zai bayyana." Najib kallon Abba ya yi tare da faɗin, duka su bashi passport ɗinsu domin tare za su tafi duka, ciki har da Girani. Abba ya ce, "A'a, ba sai ya je ba, sannan Ummi ita ma ba za ta ba, kawai su je su je." Najib ya ce, "Okay," tare da kallon Dad ya ce, "Dad, na tafi hotel, sai goben." Dad ya ce, "Mu je tare, mu ma hotel za mu tafi." Fita suka yi bayan sun yi musu sallama. Ko da suka isa hotel, Najib gaba ɗaya kasa bacci tare da ƙosawa su bar ƙasar domin su ga ƙarshen wannan abin. Ya tabbata cikin.
ba nashi ba ne. Lokaci ɗaya kuma ya yi shiru yana nazari tare da tunanin abin da Ibtisam ɗin ta ce ranar da abin ya faru. Lokaci ɗaya ya girgiza kai tare da faɗin, "No, ba haka ba ne, ƙarya ta faɗa, da Najuwa na yi sex ranar." Gaba ɗaya kawar da tunanin ma ya yi tare da cire abin a ran shi. Sai dai wani abin mamaki, ya kasa bacci, juyi yake ta yi. Ta gefen Ibtisam kam tashi ta shiga ɗaki tana kuka. Kiran Zara ne ya shigo cikin wayarta, kin ɗauka ta yi domin ba za ta iya magana ba. Ita ma wani abin takaicin kasa bacci ta yi domin son ƙamshin turaren Najib ɗin ta ji tana son yi duk yadda ta yi don ta samu kanta tsanar son jin ƙamshin, amma ta kasa. Jin kanta na ciwo wanda ta tabbata yunwa ne yasa ta tashi da ƙyar. Granny da ita ma ta kasa bacci sai juyi take, ita ma abin duk ya ishe ta. Granny ta ce, "Ina zaki?" Ibtisam ta ce, "Yunwa nake ji, za ni kicin in ci abinci." Granny ta ce, "Zo ki zauna in ɗibo miki kinji." Ibtisam zama ta yi akan gadon ɗakin. Granny ta yi tashi ta yi ta fita, jim kaɗan sai gata da abinci da ruwa ta kawo mata. Ibtisam amsa ta yi domin ganin dambu ne na kuskus, ci take sosai kamar wacce bata taɓa ganin abinci ba. Granny kallon ta take cikin tausayi domin ita in kowa bai yarda da Ibtisam ba, ita ta yarda da ita domin ta san ko wace ce Ibtisam ɗin, ta san halinta. Za ta iya cewa ko Ummi da ta haifi Ibtisam ba za ta kai ta sanin halin Ibtisam ɗin ba. Ta tabbata cikin Najib ne ba na wani ba. In kowa zai karyata ta, ita ba za ta karyata ta ba. Ko ma dai miye, yar nune za ta nuna idan aka haifi yaron ko da ba a yi gwaji ba. Ibtisam ajiye plate ta yi tare da kyasa alaman ta ƙoshi. Ganin kallon da Girani take mata yasa ta ce, "Girani, ke ma baki yarda da ni ba ko?" Girani ta ce, Ko ɗaya Ibtisam, ba haka ba ne, kawai ina mamakin abin ne. Ni na san cikin Najib ne domin na san ko ke wace ce, sai dai abin da yake bani mamaki da kika ce yana shan giya." Wani hawaye mai zafi ya fito mata tare da faɗin, "Girani, idan na yi mishi sharri riban mai zanci?" Rani, wallahi abin da na faɗa shine gaskiyar magana, amma ko ma dai me, za a yi gwaji a gani. Idan aka yi DNA test za a gane ko jinin waye ai. Girani ta ce, "Ta ya za a gane bayan yaro bai fito duniya ba?" Ibtisam ta ce, "Za a gane, kawai jini na ake buƙata sai nashi, su za su yi gwajin su gane jinin na waye." Girani ta ce, "Ikon Allah, kaga abu iri-iri dai a duniya." Ta gefen mom kuma ko da suka karasa ta fara faɗa ma dad abin da yayi bai dace ba, domin abin da yayi ya nuna yana bayan Najib ne, kuma hakan bai dace ba, domin wallahi ni na fi yarda da maganar Ibtisam ɗin. Dad ya ce, "Ko ma dai mai zaki faɗa, ni na yarda da Najib. Akan wani dalili za ta kira shi da mashayin giya? Wato ke baki ji komai ba akan an kira ɗanki da mashayi ba ko?" Mom ta ce, "Gaskiya ka yi babban kuskure da ka yarda da Najib bayan ko daga irin halin shi ya kamata ka yarda cewa zai iya shan abin da ya fi giya in dai aka ce yana yi. Kar ka manta ko irin yadda Najib yake." Dakatar da mom yayi tare da faɗin, "Ya isa haka, please. I trust my son, so ban son wata magana, please. Kuma dai me, gobe za mu tafi, gaskiya za ta fito, and ina tunanin tunda ba sa son juna is better a raba auren." Mom sallati ta saka tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai kake faɗa haka? Kana nufin akan ɗanka har zaka iya yarda ka yi faɗa da ɗan uwanka? Ko ka san wannan abin da kake zai iya kawo rashin fahimta kai da ƙaninka? Yanzu kai saboda yaran da kuka haifa sai ku yarda ku raba zumuncin ku?" Dad ya kasaita da faɗin, "Sai me? Akan me yasa ba zai rabu da ita ba bayan tana bin shi da shari? Akan wani dalili zai zauna da ita?" Mom shiru ta yi, lokaci ɗaya ta ce, "Ina guje maka abin da zai sa ka zo nan gaba kana da na sani." Ya ce, "Babu da na sanin da zan yi domin na san Najib komai yayi zai faɗa. Don haka ki bar wannan maganan, ki bar ni in kwanta in huta." Mom shiru ta yi tana mamaki yadda mijin nata ya ɗau zafi. Ita ba ta ga abin ɗaukan zafi ba. Ita a yadda take kallon Najib, komai aka ce zai yi za ta yarda, domin su da kansu suka lalata rayuwar ɗansu da kansu. Yaro sun ɗauke shi sun kai shi waje karatu ba tare da mai ba tare da mai kwaɓa mishi ba, ai dole su ga ba daidai ba. Washe gari wajen ƙarfe 9 ta yi musu Najib a gidansu Ibtisam. Ko da suka zo, Ummi ta kawo musu abinci, Mom ce kaɗai ta ci, amma shi Dad ya ci abinci. Najib kam bai ci komai ba, haka kawai ya ji baya son cin abincin domin gaba ɗaya baya cikin nutsuwa. Ummi kiran Ibtisam ta yi, wacce ta fito cikin jallabiya tare da yafa ƙaramin gyalen jallabiya ɗin wanda ya mata kyau sosai. Najib tun da ta fito ya ƙura mata ido, lokaci ɗaya kau da kan shi tare da jan gajeren tsaki. Ibtisam kam wani irin daɗi ta ji domin tana shigowa ƙamshin turaren shi ta ji wanda ya sa ta nishaɗi. Gaida su Mom ta yi cikin girmamawa, Dad ya amsa babu yabo babu fallasa. Mom ta ce, "Ibtisam, sannu, ya cikin naki?" Ibtisam ta ce, "Alhamdulillah." Najib ya ce, "Dad, mu kama hanya, 10 jirgin zai tashi." Gaba ɗaya tashi suka yi suka fita, cikin masu tafiyan har da Girani, yau za ta Ameka. Ko da suka ƙarasa airport suka shiga jirgi, Girani dai ba wannan ba ne farkon shigar ta jirgi ba, kar ku ji ba ta yi ƙauyanci ba. Bayan kowa ya gama shiga jirgi ya ɗaga zuwa America. Ko da suka sauka, kai tsaye mota suka shiga, inda Najib ya ce shi ba bai yarda a je gida ba sai an fara zuwa a yi DNA test ɗin. Hakan ko aka yi. Suna tafiya a mota domin zuwa asibiti, Girayen ta ce, "O ikon Allah, kalli yadda suke yawo kamar tsirara. Kai, dole mutum ya lalace idan ya zo wannan ƙasar wallahi. Jibi wannan abin kunyar, har ina fi sabilillahi?" Mom dariya ta yi tare da faɗin, "Girani, ai su ba musulmai ba ne, sannan idan ba kai wannan shigar ba su gani suke baka waye ba." Girani da ke zaune sanye da riga da hijab ta ce, "Kenan ni sai su kore ni daga ƙasar kenan?" Mom ta ce, "A'a, sai dai ka zama musu abin kallo." Girani ta ce, "Allah ya shirye su." Mom ta amsa da amin. Ita kam Ibtisam Mama James take ba ita burinta aje a yi gwajin ta samu ta zubar da cikin, kowa ya huta hankali kwance. Ko da suka ƙarasa asibiti, ba tare da ɓata lokaci ba aka ma doctor bayani akan abin da suke buƙata. Na aka ɗiba jinin Ibtisam, aka ɗiba na Najib, tare da faɗin sai nan da kwana 2 result zai fito. Dan suka yi gida kai tsaye. Suna isa, Dad ya yi kicin domin ruwa yake buƙatar sha. Mom kam ciki suka shiga, inda Ibtisam ta ce ɗaki ɗaya za su zauna da Girani. Hakan ko aka yi. Gaba da Ibtisam ba ta fita ko da falo ne, abinci sai dai Girani ta kawo mata a ɗaki, balle yanzu da komai ta ci sai ta yi amai, ba ta ma cika ci ba sai ta ji kanta na mata mugun ciwo shine za ta ci, don dole shi ma tana gama ci sai amai. Gaba ɗaya ta ƙosa result ya fito a cire mata cikin ta huta da wannan wahalar. Najib kam gaba ɗaya baya zama a gidan tunda suka zo domin aiki ya yi mishi yawa sosai. Ibtisam tana ɗaki zaune, ba ta son jin komai sai ƙamshin turaren Najib. Ganin ba samu za ta yi ba yasa ta sa kuka sosai kamar ranta zai fita dan takaici. Gashi gobe ne result zai fito, gashi gaba ɗaya ta ga lokaci baya gudu. Ibtisam na nan zaune ta ji kamshin turaren Najib, da sauri ta daga kai suka haɗa ido. Wani irin murmushi da bata san ya fito ba ta saki tare da sauƙi a wani irin ajiyar zuciya. Najib wani irin kallo ya mata tare da faɗin, "Gobe result zai fito, you better tell them the truth tun kafin lokaci ya ƙure, ki ji kunya." Ibtisam tashi ta tare da kallon shi ta ce, "Najib, na san ba zan ji kunya ba domin na san ban aikata abin da kake tunani ba. I'm sure kai ne za ka yi da na sani." Wani irin shu'uman murmushi ya saki tare da faɗin, "We shall see tomorrow." Wani irin kallo ya watsa mata tare da yin gaba zai fita. Har ya yi nisa ya kusa fita, da sauri ta kira sunan shi da faɗin, "Najib, please wait." Tsayawa ya cak ba tare da ya waigo ba. Gaban shi ta tare da zuwa gaban shi tana faɗin, "Dan Allah ka ban." Sai kuma ta yi shiru alaman tana jin nauyin faɗin abin da take son cewa. Gira ya ɗaga mata tare da faɗin, "Za ki faɗa min waye kwartan naki ne?" Ibtisam baki ta cije alaman ta ji zafin abin da ya faɗa, amma sai ta basar tare da faɗin, "Turarenka nake son ka bani please, wanda kake sawa." Ido ya kura mata yana kallonta, lokaci ɗaya kuma ya saki murmushi tare da ɗaura fuska ya ce, "Shi ɗan iskan da ya yi miki cikin nashi bai yi miki ba ne?" Ibtisam ta ce, "Please ka bani, ban son dogon magana, please." Najib wani kallo ya ƙara watsa mata tare da faɗin, "Ki je uban cikin naki ya baki shi saurayin naki." Cikin ɓacin rai ta ce, "Okay, zan je ya bani, amma ina son ka sake ni sai in koma wajen." Daga hannu yayi.
Hannun shi yayi zai mare ta alaman bacin rai, ga idon shi da yayi ja. Lokaci ɗaya ya sauke hannun shi tare da cije baki ya fita. Fu bai daɗe da fita ba sai gashi ya kawo mata turare wajen kala takwas tare da watsa mata akan gadon ɗakin har zai fita. Ibtisam ta ce, "Babu shi a ciki, wanda kake sawa shi nake so, dan Allah ka bani, ka tausaya min ka bani." Sai kuma ta saki kuka. To ma masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba mu ji idan result ya fito da wani sakamako zai fito. Duk ku biyo mu cikin shiri na gaba. Mun gode.